نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu muna daren Juma'a, daren 9 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 688 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ta Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa ba dan komai ba sai manufofin da awarsa ta salafiya. Fatan Allah idan nufi malam, Allah gafarta mashi, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka samu gama lafiya. Muna cikin kitabu zakati, babu ita'il mu'allafati qulubuhum wa man yukhafu ala imanihi. Je mun kwana ne akan hadisin Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, wanda al-Imam Muslim daga Ubaidullah ibn Mu'adh da Hamid bin Umar da Muhammad ibn Abdul A'la, wanda hadisin aka siya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki na Hunainu ya samo ganima da yawa wanda aka raba, ya ba wasu manyan mutane don lalashin zukatansu. An fahimci wannan ko? To, yau za mu tashi hadisi na gaba inda al'imamu sun ke cewa: قال حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن عمر بن سعيد بن مسروق عن أبيه عن عباية بن رفاعة الرافع بن خديج قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أبا سفيان بن حرب وصفوان بن أمية وعيينة بن حصن والأقرع بن حابس، كل إنسان منهم 100 من الإبل، وأعطى عباس بن مرداس دون ذلك، فقال عباس بن مرداس: أتجعل نهبي ونهب العبيد بين عيينة والأقرع؟ فما كان بدر ولا حابس يفوقان مرداس في المجمع، وما كنت دون امرئ منهما، ومن تخفض اليوم لا يرفع ولا يرفع. قال: فأتم له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 100. Wannan hadisi kamar da muka ji, Muhammad dan Abi Umar Makki to hadisin, shi kuma ya ce Sufyana ba shi hadisi daga Umar dan Sa'idu dan Masruq, da kuma baban shi shine Sa'id dan Masruq, daga Abayat bin Rifa'a, daga Aba dan Rifa'a, an Rafi' bin Khadij, daga Rafi' dan Khadij, kale ce: Aba Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Aba Sufyana ibn Harb. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba Abu Sufyan ibn Harb wa Safwan ibn Umayya.
Kuma ya ba Safwan bin Umayya wa Uyayna ibn Hisni, da Uyayna dan Hisni, wal Aqra ibn Habis, da Aqra ibn Habis, kullu insanin minhum mi'atan min al-ibli, kowanne mutum ɗaya cikin su an bashi raƙumi 100. Wa ba Abbas ibn Mirdas duna dalika, sai ba wani sahabi mai suna Abbas dan Mirdas, annabi sai ba shi abin da bai kai haka ba. Faqala Abbas bin Mirdas, sai Abbas dan Mirdas ya koka, ya ringa yana cewa: ataj'alu nahbi wa nahabal ubaidi, yanzu manzon Allah zaka sa nawa raban, annabu huwa alganima, zaka sa tawa ganimar, rabon da na samu na ganima, wa nahabal ubaidi, da rabon da Ubaidu ya samu. Abin da ke nufi da Ubaidu sunan doki shi ne nan wajen, ana mai da da Faris al-Ubaid. Kun fahimta ko? Baina Uyaynata wal Aqra, tsakanin Uyaynatu da Aqra, ma'ana rabona a tsakanin rabona da ni da doki na Ubaidu, sai zama shine rabon da Uyayna da wannan suka samu. Kun fahimta? Sai ci gaba da cewa fa ma kana Badrun wala Habisun, ai da Badar da Habis, Badar sunan kakan abin nan ne, sunan kakan mene? Uyainatu ibn Hisin ibn Badar, kakan shi ne sunan shi Badar. Habis kuma shine sunan baban Akra, aka ce Akra ibn Habisin. To yanzu zaka to ai fa ma kana Badarun wala Habisin, da Badar kakan Uyayna da Habis mahaifin Akra din na, ai fa ma kana yawfuqani Mirdasa, ba su kasance suna tserewa Mirdas ba. Wai Mirdas kuma baban, a'a, baban shi mai kukan Abbas ibn Mirdas, Abbas ibn Mirdas. Sai ce to da baban wancan uyen da aka bashi raƙumi 100 da baban wannan Akar aka bashi raƙumi 100, ba a taɓa zuwa wani waje na alfahari ba ko na girma ko na mutunci a ce sun wuce nawa baban, shine Mirdas. Kun gane? Ya ce fa ma kana Badarun wala Habisun ya fuƙani Mirdasan fil majma'i. Kun gane karatun ai? Eh, malaji, ko ka manta da adab ɗinka ne a ha Islam? Ka ma karasa ha Islam kuwa? Guduwa kai ko a ha Islam ma ne sa ka ba ka gudu. Allah samu daji. Ka san da sun tsere ne, kai na har tafi zaka za kai ko kai ma guduwa kai. Kuna na har yanzu? Eh, to Allah samu dace. Ka san malam sai da kai rarraba ce kai wanda wani aya Islam tashi ku tafi, kai da wanda wanda ta hafiz wanda ya kakkasa. Allah ji kan maza, Allah haka kabarin su. To wallahu musta'an. To wannan sai yake cewa to wanda ya saba karatun Arab zai fahimta abin nan da sauƙi. Kun fahimta? To amma abu ne wanda ke zai a fili ke cewa fa ma kana Badrun wala Habisun, Badar kakan wane? Uyaina, ko ka ce baban Uyaina din, Habis baban Akra. Fa ma kana yafuqani Mirdasan, ba su kasance suna wuce suna ɗaran ma Mirdas na uba ko kuma na kakan kenan ba, fi majma'i, a wata mahaɗa da aka haɗu. Mahaɗar nan ta arziki ce, ta girma ce, ta mutunci, ta alfahari, ba a taɓa samu sun wuce babana ba. Da haka a ɓangaren asali ai ba su fi ni ba kenan. Ina fata kun fahimta. Balarabe yana kula da waɗannan ɗabi'u na asali, me asalin mutum, shi yasa suna iya yin komai don tsare kima da daraja asalinsu malam. Mun fahimta? Har alkhairi, ciyar da talakawa, shigewa gaba wajen magance waɗansu matsalolinsu.
Kun fahimta? Biyan bashin mutane, ɗaukan rigima su ɗora kansu don su a zauna lafiya. Duk wasu hali na gargado waɗannan manya-manyan suna da wannan abubuwa ɗin. Ina fata kun bace wani abu. Allah samu dace. To shine sai yake cewa to da Badar da Habis dai ba su fi bana a wajen matsayi ba. Sannan shi ya ce kuma wa ma kana duni wa ma kun ko wa ma kunta duna mri'in minhuma. Sannan ni kuma ban zama wani mutum ne wanda yake ƙasan Akrau ko Habis ɗin ba. In an kalli kimar iyayensu ba su fi nawa ba, da ni da su an aje a tebur ba su fi ni ba, to ta yaya nasu ganima zai fi nawa? Ina fatan fahimta. Shi ne sai ya ce to kuma wan takhfidul yawma la yurfa'i. Manzo Allah, duk wanda ka rage wa matsayi a yau ba zai sake samun ɗaukaka ba. In aka tashi magana wata sai ya ce, oh, da aka tashi ba da galima, alhamdulillah, mu 100 100 aka ba mu, shi ko 80 aka ba shi. Shi kenan an gama da gidan. Kuma ci wani abun ko? To shi ne sai aka ce faƙala, sai ce fa atamma lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mi'atan. Sai manzo Allah sai ji kukan shi, sai ya cike mai raƙoi, sai ku bashi 100. A wata ruwa annabi ke cewa ku yanke min harcen shi, iqta'u lisana hadha, ku yanke min harshen wannan. Ka gani ba? Duk kuma zuru zuru Hausa ce suka yi masu a ciki, yawwa, a cike mai kenan, ko ba haka ba? Yau shine an kashe bakin kenan. Allah samu dace. Mahallin shahidin makasudi a nan wajen shine wayannan mutane manzon Allah ya fifita su wajen ba da wannan ganima din da aka samu. Da kuma ci wani abun ko? Shi dai Abu Sufyan da aka faɗa ɗin nan, kun ji ya musulunta tun kafin annabi shigo garin Makka da yaki, kafin fatahu Makka. A can ne sai shi tarar manzon Allah suka tattauna. Wasu sabon su Abbas, tsawon shi kenan a wajen masu kuɗi da harkar ta manyan alhazai. Kai me kake jira baka musulunta ba? Me abun gudu a musulunci irin ka mai hankali da kaza da kaza? Shi dai abin da ke mai kaikayi kaza da kaza. Sai da aka mai jawabi ya gamsu tukuna, ya ce to ya musulunta. Sannan ya dawo gari. Kuma da aka shigo gari manzo Allah ya ƙara mutunta shi. Kowa na gudu. Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan safe cikin kafarai ba, duk wanda ya shige gidan Abu Sufyan ya tsira. Haka wanda ya shige Ka'aba ya tsaya a masallaci ya tsira, wanda ya ruwa gidan shi a guje, amma wanda ya fito fili da shi za a yi yaƙi. Shi sa da yawa ba su fito ba, suka gudu, sai ƴan kaɗan ne suka fito, aka ɗan mamake sa aka wasu kuma suka gudu. Da haka Abu Sufyan ya musulunta. A wannan musuluncin da suka yi a Fatu Makka a shekara ta nawa kenan? Shekara ta 8 ko? To a wannan lokacin ne kuma suka tafi mene? Yaƙin Hunain ɗin. Kaga yanzu suka musulunta ba a daɗe da musuluntarsu ba kenan. Aka zo aka tafi yaƙin Hunain. Da haka Abu Sufyan ya je an fafata da shi a yaƙin Hunain ɗin. Kun bai wani abun ko? To irin mutum Abu Sufyan wanda ya zama ra'isu qaumihi, shi ne shugaban al'ummarsa a lokacin, ka kumanta a yaƙin Uhud shi ya jagoranci rundunar kafarai, rundunar Qurayshawa a lokacin. A yaƙin Ahzab a nan ma shi ya jagoranci mene? Rundunar Qurayshawa. A sulhun Hudaybiya da aka yi shine shugaba a wajen gaba ɗaya. Da aka karye sulhu ma shi ya tashi ya wanke kafa ya tafi har Madina, ya da manzon Allah don Allah ya yafa wannan karya alƙawarin da aka yi. Manzon Allah ma ya ƙara wasu sharuɗa ɗin duk za su ɗauka. Annabi ya ce ka koma, ba wani abu da za a yi maka. Ina fata fahimci wannan abu. So haka ya zo. To irin wannan mutumi ka san abu ya shiga zuciyar shi kai tsaye lokaci ɗaya da wahala, amma da Allah ya so shi da rahama, shi da annabi mai wannan siyasa din aka ga dan kara mai raƙuma. To alɓanga da alhajin birni ya ga kuɗi na shigowa, to shi kenan ya tabbata a musulunci. Kamar ga muku abin da ya gasgata tabbato shi akan musulunci ba kamar da zindiƙai yan shi ake faɗa ba, shine bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da a ce ba zai musulunci ba, ai da sai ya ridda kamar da saura suka yi ridda.
Ko ba haka ba? Amma ci gaba musulunci, hasali ma sanda ake tura rundunonin yaƙi, shi ma sai shiga yana tafiya cikin rundunonin yaƙi ɗin. Jiya na ga muku an je wani yaƙi da ake ce da shi sunan shi yaƙin Yarmouk. Wannan yaƙi na Yarmouk, wato ainda Rumawa ne, Rome Empire, wanda su ne super power na wannan lokaci ɗin, super power na lokaci ɗin. Kamar da kake ji ana ce maka America da Rasha ko? Ba lokacin akwai super power a duniya wanda America da Rasha yanzu su ne na can, su ne Rome da Farisa. To da Farisa da Rome ɗin aka fara yaƙin. Da haka da aka je a yaƙin Yarmouk, sun turo sojoji ba iyaka, sun ninninka musulmi. Aka zo aka fafara yaƙi ɗin, sai da aka kai, kamar ga muku jiya, ana yaƙi ana bugawa bugi in buga, sai da kai ba a jin ɗuriyar muryar kowa. Ka san da kaji ana tafiya a mota ana surutu, a kaza kaza, labari na wannan satin yayi kyau, ka bai kyau ba, ana abin nan. To ƙaramin tuƙi ake yi haka ne ko ba ka ba? Amma idan direba ya take wuta, sai ka ji ba shiru mala, shiru kake jin kowa ya mala. Mai salati na salati, mai kiran Jesus na kiran Jesus. To in yaƙi yaƙi mala, ina ake ta magana wani magana, shiru kake ji mala. Kakakaf kakakaf ana ta buga malam, kai an zubar da jama'a ba. Dan ina jin yaƙiyar mu ko musulmi fa an kashe sun wajen mutum 4,000 a cikin musulmi kawai. Su ko an kashe ya fi mutum 100,000 a wannan yaƙi din. Saboda yaƙi ne da aka yi na araba gaddama kawai, ko mu ko su. Kai, radiyallahu anhu sahaba, Allah ƙara sahabbai yarda. Allah inda ka kai sahabban annabi Muhammad, Allah ka haɗa mu da su. Kai, muna ƙaunar mutanen nan malam, muna ƙaunar su nan, sun ƙaunaci Allah, sun ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tsara addinin Allah, sun yaɗa shi, sun ba da duk abin da suka mallaka saboda addini ya kai. Gashi haka mun samu muna yi yau ɗin nan. Me zai sa ba za mu ƙaunace su ba kuwa? Me zai sa mu ji haushin su har mu ringa bakin ciki da su, har mu zage su? Me suka yi mana? Me suka yi mana? Yawa ta fahimci wani abu. Haka ba suka jefa. Ka san yaƙi ba mala, ba ka sani ba ko nan Gusau da wajajen nan, ka je ka bincika nan ka ji yaya labarin yaƙi yake in kai baka san shi ba. Ko ka je Maiduguri ka tambaye su ya labarin yaƙi, baka san komai a cikin, kana zaune a birni wataƙila. Wannan ta faru su ne na garukan mu zaɓin kansu, ba da zaɓin su ba, ba da amma su sahabbai da zaɓin kansu ne mutum tashi tafi ba. Ya sallama da matan suna kuka, da yin suna kuka, ya ce babu komai, in Allah za mu gama mu haɗa a lahira. Aka ce a yaƙiyar mu da aka yi gumi, aka yi gumi, shuru kan yaƙi ya ɗauka. Wannan sabi sai ce sai na ji murya ɗaya na tashi a wajen, tana ya nasrallahi tari, ya nasrallahi tari, yana ta ihu yana Allah ka kawo taimako, Allah kawo taimako. Yace yana irin wani daga kai sai ga ba kowa ba ne sai Abu Sufyan. Wannan dai da ya musunta, Abu Sufyan ibn Harb din. A wannan yaƙin ne yayi gumurzu, aka harbe shi da kibiya, idan shi ya makance. Kuma a wannan yaƙin a ƙarƙashin tutar ɗan shi Yazidu yake, ɗan shi Yazidu bin Abi Sufyan shike. Ka san an je yaƙin da ma rarrabawa ake, ban san ko za ku gane da abin yake ba ko in an je kaga dufa dufa da zan ce kenan, bataliya bataliya ce ko me ne za shi haka, to ko ne za a samu su a kwamandan su haka. To kwamandan da ke dan shi Abu Sufyan ke ciki yana cikin kwamandan tawagar dan shi Yazidu ne, ba Yazid bin Muawiya ba fa, Yazid bin Abi Sufyan. Kakuru ne, akwai Yazid bin Abi Sufyan, akwai Yazid bin Muawiya. To Yazid bin Abi Sufyan din, ina fatan fahimta, yarsa irin shi a wajen da ya ga gumurzu gumurzu sai ya ƙara gazzarawa, ya je can inda mata suke, ya ce ku tara duwatsu. Suka ce me za mu da su? Ce in ku ga maza sun gudo ku ringa jifan su, ce ba ma yi da ku. Ko ba abu wato ya tsara nan ba dole dai a shiga a yi tunkara ɗin kenan. Aka suka ci ƙasar Sham da yaƙi.
Suka je suka dawo, suka zo Madina, suka wuce Umar, suka yi aikin haji da sauransu. Wannan shine abin da wanda ake cewa wane Abu Sufyan ibn Harbi, wanda kullum 'yan Shi'a ba su da bolin zubawa sai wa'annan. Kamar yadda na gaya muku, aƙidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine su ɗin mutane ne, su kuma ba annabawa ba ne. Kun fahimci wani abu? Don haka su ba ma'asumai ba ne. Mu a ƙima Ahlus Sunna jama'a ma'asumai, ma'anar ma'asumai shine waɗanda ba sa laifi. To ma'asumai a wajenmu su ne wane? Annabawa su kaɗai. Amma duk wanda ba annabi ba, duk wanda ba annabi ba, to zai iya kuskure, kowaye shi. Kai ba kuskure ba, har laifi ma ya iya yi in dai ba annabi ba ne. To ko idan mutum ya yi kuskuren ko ya laifin, ya mai da shi mutum banza kenan? Kun fahimta? Da dukkan nan ba mutumin arziki kenan. Waya cikin bai taɓa laifi a wannan ya ɗaga hannu mu gani, ya zama waliyin wannan zamani sai mana addu'a. In ba ga ko mutum ɗaya ba ne a yau ba ka ɗaga hannu ba. Ina fatan fahimta. You see, shine in dai kai ba annabi ba ne, akwai possibility na mene? Za ka yin kuskure, za ka iya yin laifi. To aƙidan mu game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine suna iya yin kuskure, sannan kuma suna iya yin laifi. To amma idan ka kalli kuskuren su, kamar da Shekul Islam ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa da littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya can ƙarshe ƙarshe, cewa wa'annan ka kalli laifukansu da kurakuran, ka ɗauki aikin daidai ɗinsu, idan ka auna sai ka ga awon babu lissafi. Suka ce malamai, misalin wannan abun kamar ka samu farin sa ne, gaba ɗayan shi fari ne, sai ka samu ɗigon baƙi can, ɗigon baƙi can, ɗigon baƙi can wajen. Yanzu idan ka tashi ba da labarin wannan san, cewa za ka yi farin sa ko baƙin sa? Eh, fari za ka ce ko baƙi? Idan ka zo ka ce baƙin sannan aka ce, ah, mu fari ba ka ce ga baka ɗugo ɗugo can, ai ya mai da shi baƙi. Eh, sai mu ce ka samu taɓin hankali, ka samu taɓin hankali, domin ba wani yare da wasu al'umma da za su ga idon sai kaza baƙi ne saboda sun ga dugo dugo. To haka ma suka ce shine ka iya samun su. Yace kuma da mutum yake cewa wani lokacin ma ka iya samun wani laifi a cikin su ko ya kuskure, ya tuba akan wannan kuskure din, wanda mu ma abin da muke tubo da shi kenan, muna yin kuskure sai mu tuba, sai Allah ya fi mana. To su in sun su, me zai hana Allah ya fi musu? Me za ka dawo da shi kai ta wannan magana din? In sun yi ma kenan, in ma ya tabbata sun kenan fa. Sannan ka kuma manta, jama'a musulmi, mutumin da ya kuskure ko ya laifi, Allah na da wasu mukaffira da ke ajewa. Idan kana ayyukan alkhairi, ina fatan fahimta, to ayyukan alkhairi ka sukan zo su mene? Su shafe waɗannan miyagun ayyuka. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Kyawun ayyuka suna koran miyagun ayyuka. Yawan kuma ce wani abu ko da haka ana iya samu su kuskure ko su laifi, amma ba za ka haɗa shi da ladansu da alkhairansu ba. Da haka duk wani ɗan shi a zindiki ne zo ce maka ai sahabi ne ya yi kaza, ai ya gudu kaza, ka kaddara ma abin ya faru, to me zai sa ba zai gaya maka alkhairan wannan sahabin ba kuma? Me yasa ba zai jawo maka ayoyin da Allah ya faɗa a kansu ba? Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kansu mene? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wanda suka shiga musulunci da wuri, shi da dole suka musulunci tun daga farko har zuwa lokacin sulhu Hudaybiya. Kun fahimta? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, da ansara, walladina taba'uhum bi ihsan, da mabiyansu akan kyautatawa. Allah ce mene? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da wayannan mutanen, sannan kuma su ma sun yarda da Allah madaukakin sarki, sai da daga Allah madaukakin sarki. Wa adda lahum jannati, Allah ya ce yayi masa tattalin aljanna, Tajri tahtahal anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Allah ce wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine mai girma. To Allah zai alƙawarin aljanna ga mutanen da za su mutanen banza nan gobe? Kuna fahimta? Wannan wata ka'ida ce aqida Ahlus sunna wal jamaa, shine duk wanda Allah ya sa mai farin stamp ba zai taba lalacewa ba. Duk wanda Allah ya ce ya da shi, ƙarya ne ba zai lalace ba. Kun san dalili? Saboda Allahu alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da ke jin zuciya, ya san me zai faru yau, me gobe, nan gaba har ƙarshen duniya. Tun kafin duniya ma ya san me zai faru. To ai kaga zai zama abu mara kyau a ce yau kuma ka yau mu ne mutane muke irin wannan. Allah ya tsarkaka da irin wannan abu. Kai ne zaka iya zauna kai taiban mutum ka ce kai wani kaza wani kaza, sai wani halin shi ya bayyana gare ka mara kyau, sai ka ce kash, ai ko ban sa yau da ban ce kaza kan wani ba. Me ya haifar maka kai haka yau ka ce kash Allah wadai? Saboda jahiltarka da me zai faru gobe, jahiltarka da asir abin da ke zuciyar shi. To amma Allah haka yake? Allah ba haka yake ba. Da haka bincika ba inda Allah ya taɓa alƙawari ya yabi wani mutum ya dawo kuma ya soke shi. Da haka tunda Allah ya ce ya da su har abada yarda ne a wajen Allah. Ina fata kun fita wani abu. Kuma as-sabiquna awwalul muhajirin, ka kanta Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ce annabi Muhammad dan saƙon Allah ne, walladina ma'ahu wanda suke tare da shi kuma ashiddau 'alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai. Ashe su ba kafirai ba ne. Kun gane karatu? Wanda ke tare da manzo Allah ya ce mene? Walladina ma'ahu, wanda suke tare da shi akan addinin musulunci, akan risala da aka aiko manzon da Allah da ita, ashidda'u alal kufari, masu tsanani ne akan kafirai. Kenan su mu'mini ne, wancan wasu ne kafirai. Sai Allah kuma ya ce mene? Ruhama'u bainahum, masu rahama tsakaninsu. Yanzu idan ka zo ka ce mai tsakanin sabon nan ai kaza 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 ba a to fa sai din zaka soke wani aya dan Allah ce ruhama'u bainahum, masu rahama ne da tausayi tsakaninsu. Kun mutu wani abu ko da za ka kawo tarihin cewa ga sun yaƙi sun kaza, ka je ka karanta tarihin yaƙe-yaƙen da suka yi, za ka san cewa akwai rahama har yanzu tare da su. Har yanzu da wani suke yaƙe akwai rahama, sun yi a babin ijtihadi nasu. Ku je kanta tarihin Mu'uta. Wannan ruwa yake so ya ce wayyo ruwa, aka kawo mai, sai ji dan uwan shi ya ce wayyo ruwa, sai ya ce a wuce shi a ba dan uwansa. An wuce wani ce wayyo ruwa, shi ma ce a kan wacce fa dukkan su an masa jina-jina suna son shan ruwa, amma suka ce a kai. Wancan na uku an je a kai mashi, kafin a kai ya mutu, kafin a dawo na biyu ya mutu, kafin a dawo na ɗayan uku, duk sun rasu akan mene? Saboda rahama da ke tsakaninsu da ƴan uwansu. Kuma sai Allah ya masa yabo cewa tarahum ruk'an, zaka gansu suna da yawan ruku'u. Su suwa kenan? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko na fula ba ganin kana yi. Wannan shi ne hake magana, yake da magana akan sahabbai, shi da ko sallar bai iya ba, ba kuma ta dame shi ba. Wannan kuma Allah ce tarahum ruk'an, zaka samu sai da yawan ruku'u, sujjadan ma sai sujuda. Allah ce mene? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Hakan da suke ba suna neman burgewa kowa ba, a'a, suna neman yarda Allah madaukakin sarki. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala Allah, aljanna, wa ridwana, suna neman yarda Allah madaukakin sarki. Duk abin da suke Allah ya tsakake cewa ba dan wani suke ba, ba munafunci a cikin zukatansu, Allah kaɗai suka nufa da shi, da nassin Qur'ani gashi. Ina fatan fahimta. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Ga kamanan a fuskar su na tasirin sallah da suke da sujuda cikin dare. Haka Ali dan Abi Talib ya ce mutane suke kwana ibada, gari in ya waye sai ga hajjiri na ɗaukar su saboda kwana ibada da suka yi, haske na bayyana a fusakun su. Allah ce mene? Sima fi wujuhihim zalika masalun fit tawra. Wannan shi ne misalin tashin a taura aka faɗa. Amma masalun fil injili ka zar'in, misalin su da ya zo a cikin at-taura, injila, you see, Wato kima sahabbai ta kai yadda aka ba da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Attaura da Injila, su ma mabiyan sahabbai haka Allah ya ba aka ba da labarin a cikin Attaura da Injila. Haba jama'a, kun binci wani abu? Saboda su waye waɗanda ka san su waye su. A Taura misalin shine wanda ya gabata, sallah, sujuda, suna neman da Allah madaukakin sarki, tsanani ga kafirai sauransu. A Injila kuma fa Allah ce ka zar'in akhraja shadahu, za su fito ne kamar ciyawa, shuka da ta fito da ɗan zargar ɗan zarbar nan guda ɗaya. Ina fata mata akan shaɗahu fa azarahu, ya ƙarfafa shi, fasagala za fassawa ala suki, yana nan yana ɗan girma har kaga ya kai ya ƙarfi, shuka ta yi ƙarfi, iska ko ta kaɗa hidai lili amma ba ta kada shi ba. Ina fatan kun mutu wannan abu. To haka Allah ya ce misali a cikin Attawar, haka suka fara a musulunci. A lokacin sanda shuka take wannan, akuya man ta taka sai ta wuce, sai ta take ta wuce. To haka aka fara ana ganin kaman za a gane su, kamar da Allah ya ce, abin da Allah ke cewa yatakhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa awakum wa ayadakum bi nasrihi. Ina fatan fahimta. To a ƙarshe dai Allah ya ce tattala masu aljanna. To wannan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan haka al-Imam Tahawi ke cewa wa hubbuhum dinun, wa hubbuhum dinun, son sahabban manzan Allah addini ne. Wa bughdhum fa kufrun wa nifaqun, kin su ya ce wani irin kafirci ne kuma irin munafunci ne, wa tughyanu, da wuce iyaka, wa khizlan, da tabewa, wal iyadu billah. Allah ka tsare mu, Allah samu dace. Jawa kun gano karatu? Da haka wani zai zo ce maka dan shi'a, to ai yanzu kuna cewa sahabi kaza kaza kaza, juwana sahabi kaza fa, sai ka bincika ya tabbata yayi, ko da ke tubaran su da bincike ya tabbata ko bai tabbata ba, ko ba haka ba? Idan har ya tabbata yayi, sai ka to ai shi mutum ne irin ka dan musulmi zai yi wannan abin da ya tuba, amma dai kakka manta dai Allah ce ya gafarta musu. Ko me naka kai kuma yanzu kai ne kamata ka yi ƙoƙari ka samu gafar wajen Ubangiji, ka gyara naka halin, ka gyara naka taka ibada, haka samu gamsuwa amsa wajen Allah madaukakin sarki. Allah samu dace. Wannan shi kuma Safwan bin Umayya da kuka ji a wannan abun, ɗa ne ga wajen Umayya ibn Khalaf, wanda Umayya bin Khalaf ɗin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda manzan suka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana ga cikin almustahzi'una, masu annabi izgilanci. Idan manzan Allah zo wucewa sai su kalli sai wai har yau sama ba ta magana ba ne, wasu na nufin mala'ika Jibril bai zo ba ne. Wani sai ce to ai shi yana so a sai mai da aljanna ba saboda yana da kuɗi. Kun bai wani abun ko? Sai dai da shi da Mugira sai ta manzan Allah wani izgilanci. Ko fahimta? Don haka da annabi ya tashi addu'a har da shi aka mummuna addu'a. Mun kanta da kwacin Sahih Bukhari, annabi ya gaya mai cewa lallai su za su kashe shi. Ya ce wa wanda ya gaya mai labarin to a Maka ko a wani wajen, ya ce dai bai san annabi ya ce su za su ga bayanka. Don haka ya ce ba zai sake barin Maka ba. Dan daga nan ko kasuwanci dai da zuwa matsoraci. Kuma da aka zo Badar ma cewa ba zai fita ba, sai da Abu Jahl ya ta ingiza shi, ya ta ingiza shi, sannan shi ya tafi tafiya kuma cikin tsoro. Duk inda je sai ɓoye raƙumin shi kusa da shi, wai da ya ji tak zai duro a guje. Ina fatan fahimta, ba ma Allah ya kaddara. To a nan dai aka samu mun kanta a baya wasu musabban manzo Allah da suka sassare shi, sannan kuma Bilal ya karasa shi, Bilal ibn Abi Rabaha, shi Umay din baban wannan kenan, baban Safwan din. Kun fahimta? To kan ku manta fa, shi Umayya din shine mai gidan Bilal kafin Abubakar ya sai shi. Yana jira ganin Safwan din da kuma Bilal ya kashe baban shi kuma. Da haka wannan hamiya tana, amma duk da haka da aka zo aka fito Makka, har ya je zai gudu, matar shi ta roƙa mai alfarma. Kun fahimta ko? Ko kuma dan uwan shi Umair bin Wahab ya roƙa mai alfarma, aka ce dawo, ba sai ya gudu ba. Wanda Allah ya yafe mai. To dama gidansu suna da tarin makaman yaki da za a je yaƙin Hunain, annabi ce karo man aro mana kan yaƙin ka.
Annabi ya ce to wannan aran za a dawo min ne koko shikenan an ci? Annabi ya ce a in ka gaba za a dawo da kayanka. Ya ce shi ma bai ga zama ba, ba dai shi sa su suka ce shi bai ma musulunta ba a san da aka je yaƙin Hunain din, amma ya shiga hamiya ta Balarabe da asabiya. To da ya jira kumi ɗari ɗari kawai shi ma sai ba da kai shi kenan. To shi ma haka ya karar da rashin wajen zuwa jihadi, shi ma a ce waje kaza da su a je waje kaza, haka suka shi ƙara. To Aqra bin Habis da shi wannan dukkan su ma dai sun musulunta. Shi Aqra Wait bin Hisin din ya taɓa yin ridda, amma ƙarshe da ya ga ba makawa ya je nan wajen su Ɗalaihatul Asadi. Shi da cewa wai shi ya da zai sallah amma ba zai ba da zakka ba. Abubakar ce wallahi sai ka yi sallah kuma sai ka ba da zakka in dai musulunci za ka yi. Shi ne sai guro wajen su Ɗalaihatul Asadi, suka biya wajen wata mata Saja, wata ta ce ta ma annabi ya ce kai, suka gaba ne dai dole ya dawo musuluncin dai. Daga baya kuma zauna daram dam, ya zama kuma ana shawartar shi kan wasu abubuwa muhimmai na addinin musulunci. Musuluncin na shi ya daidaita, ya kyautatu. Allah samu dace. Wannan mutane dukkan su annabi ya ba su raƙuma, kuma mutane wanda kamar da muka ce musuluncin su ya kyautata a ƙarshe. Allah samu dace. To malam sai mu koma sama, sai malam ke cewa: قال حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال أخبر بن عيينة عن عمر بن سعيد بن مسروق بهذا الإسناد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wancan dai hadisi da wannan isnad makaranto shi ko, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qasama ganaim Hunain, ya raba ganimomi na Hunain. Fa ata Aba Sufyan bin Harbin mi'atan min al-ibil, ya ba Abu Sufyan dan Harb raqumi 100. Wa saqa al-hadith bi nahwi, ya kwararo hadisin da irin wancan siyaki din. Wa zada, a nan kuma ya ƙara cewa wa a'ata Alqamata bin Ulaqata ko mi'atan, Ulasa ta kai mi'atan, kuma aka ba Alqama dan Ulasa, shi ma aka ba shi raƙumi 100. Ma'ana an samu ƙarin suna waɗanda aka ba kenan. To akwai da wanda ba a mace su annan wanda su ma annabi ya ba su raƙuma 100 100 din. Malai cewa haddasana Makhlad bin Khalid al-Sha'iri qala haddasana Sufyan qala haddasani Umar ibn Sa'id bi hadha al-isnad. Wannan dai isnad na Masruq kenan ko. Walam yadhkur fi hadith Alqamah bin Ulatha, sai dai a nashi ruwayar bai ambaci Alqama dan Ulatha ba, wala Safwan bin Umayya, bai ambaci sunan Safwan bin Umayya ba. Walam yadhkur shi'ra fi hadisi, sannan bai ambaci wannan waƙa da Abbas ibn Mirdas ya faɗa ba. Malam shi qala haddathana Suraj bin Yunus qala haddathana Isma'il bin Ja'far an Amr bin Yahya ibn Umara an Abbad bin Tamim an Abdullah bin Zaid anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lamma fataha Hunaina qasama al-ghanaim fa'ada al-mu'allafata qulubuhum fabalaghahu anna al-ansar yuhibbuna an yusibu ma asaba an-nas faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama فخطبهم فحمد الله وأثنى عليه ثم قال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي، ومتفرقين فجمعكم الله بي، ويقولون الله ورسوله أمن. فقال: ألا تجيبوني؟ فقالوا: الله ورسوله أمن. فقال: أما إنكم لو شئتم أن تقولوا كذا وكذا وكان من الأمر كذا وكذا لأشياء عددها، زعم عمرو ألا يحفظها، فقال: ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والإبل وتذهبون برسول الله إلى رحالكم؟ الأنصار شعار والناس دثار، ولولا الهجرة لكنتم امرأ من الأنصار، ولو سلك الناس واديا وشعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبهم، إنكم ستلقون بعدي أثرا فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. To wannan hadisi kamar da muka ji cewa mala ya samu daga Surayj bin Yunus, daga Isma'il bin Ja'far, daga Amr bin Yahya bin Umara, daga Abbad bin Tamim, daga Abdullah dan Zaidi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, lamma fataha Hunain, Hunaina, lokacin da ya ci yaƙin Hunain, qasamal ganaima, ya raba ganimomi, fa'adal mu'allafata qulubuhum, sai ba waɗanda ake rarrashin zukatansu raƙuma ya gabata ɗari ɗari. Fa balagahu annal ansaru yuhibbuna an yusibu ma asaban nas, sai labari ya isa ga manzon Allah cewa lalle mutane Ansarawa su ma suna so su samu irin abin da sauran mutane suka samu na ganima. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa khadabahum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe musu khutba, fa hamidallaha wa athna alaihi, manzon Allah ya godiya ga Allah, ya jinjina ga Allah. Sun maƙala, sannan ya ce, ya ma'asharar ansar, ya ku taron Ansarawa, alam ajidkum dullalan wa hadakumullahu bi, ashe ba na same ku kuna halin bata ba, babu wani addini a tada ku sai bautar gumaka, sannan Allah ya shiryar da ku sanadiyata, wa alatan fa aganakumullahu bi, ashe ba na same ku cikin talauci ba, Allah ya wadata ku saboda ni, wa mutafarriqina, ashe ba na same ku a wawwatsa ba, kan ku ya rabu, kuna yaƙar juna, fa jama'akumullahu bi, Allah hada kanku saboda ni. Wa yaquluna Allahu wa rasuluhu amanu, duk sanda manzon Allah ya tambaye su sai ce Allah da manzansa su ne suka fi kowa baiwa. Me ma'ana suka fi kowa baiwa? Idan har wani yayi wani abun arziki, to Allah da manzansa su ne suka fi abun arziki din. Kun fahimta? Na Allah da na manzansa ya fi duk wani mai wata baiwa, mai wani alkhairi, to na Allah da manzansa ya fi wannan abu. Faƙala annabi da sai ce da su, ala tujibuni, me yasa ba za ku bani amsa ba? Kun fahimta? Ala tujibuni, ashe me yasa ba za ku bani amsa ba ya ku ansar? Kuna da bakin magana kuma kenan. Faqalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu dai amanu, Allah da manzansa su suka fi baiwa. Faqala, sai annabi ya ce, amma innakum law shi'tum, duk da haka ku ɗin nan inda kun so, an taqulu kaza wa kaza, inda kun so za ku iya cewa kaza, ku ce kaza, wa kana min al'amri kaza wa kaza kaza, al'amarin ai ya kasance da kaza da kaza ne, li ashiya'in addadaha, wasu abubuwa da ya lissafa. Kun fahimta? Wato inda kun so kuma sai ku ba da amsa. Yanzu ni manzo Allah na ce kuna cikin bata, Allah ya shirya ku saboda ni. Kuna cikin fatara da talauci, Allah wadata ku saboda ni. Kanku a rarrabe, Allah haɗa kanku saboda ni. Ko yanzu manzo Allah yana lissafa musu ni'imar da Allah ya masu saboda manzon Allah ko? To shine annabi yake cewa to kuma akwai abin da inda za ku ba da amsa za ku iya. Ina ladabi tsakanin mutum da manzon Allah, musulmi da manzon Allah, ba zai wasu ba da amsa din. Shine annabi shi da kai sai lissafa abubuwan da za su iya faɗa su ma. Ai mun same ka kai ma inda Allah kyauta. To da za su iya cewa sai ce inda kun zo ku ce mun same ka an kore ka, mun anshe ka, mutanen ka sai taimako, mun taimake ka, mun yi kaza, mun kaza, za ku iya faɗa haka kuma. Amma su sahabbai an sa suka ji ba za su iya faɗa manzon Allah wannan magana ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wannan koyar kacin ladabi da ake ma alkibar tare da na gaba. Akwai abubuwan da yake za ka iya mai da martani ga wani, wani kuma ya maka sai dai kai haƙuri. Wannan haka rayuwa take tafiya. Wani in yi maka sai dai kai haƙuri, wani kuma yana tit for za ka iya ba da amsa, ka ɗauki mataki a lokacin. Kun bayyanta? Yanzu akwai abin da aka ka iya biyan iyayenka ne? Kun fahimta? Dan babanka ya zauna ka yi maka faɗa, yi maka za ku ya ɗauki duke ka ya ba wa ne. Kun fahimci wani abu? In dai ba an ga cewa almubazzari ba ne, yana wulaƙantar da abin ba ne. Kun ga akwai iyayen da suke ɓannar dukiyar, akwai wanda ganin sun isa ne sai su wani a bakin dukiyar ɗan. Ina fatan fahimta. Yanzu aka za ka babanka gori ka ce, yanzu kuɗin da ake duk wata wata nake aika muku, kuɗin haya ma nake biya muku, kuɗin kaza nake kaza, za ka yi wannan abu? Wawa zai iya haka. Wawa wanda bai samu tarbiyya ba, amma iyaye sun fi ƙarfin kai musu wani abu ko me suke maka. Mai gidanka da ya koya maka sana'a, ya koya maka aiki har ka zama wani abu. Ina fatan fahimta.
Har abada yana da baiwa akan ko da ka zo ka fi shi komai, ka fi shi popularity, ka fi shi suna, ka fi shi arziki. Ina fatan fahimta. Wataƙila hasada ta shiga tsakaninku da shi, ana samun irin haka. Shikenan kuma shikenan sai ka zo kai sai wasu su suna zagin shi, kai ma sai ka taya. Kullum da ake rayuwa, wasu na suka ce a kaga irin ta da ke da shi fa kuwa maki, amma kuwa na sa da kai suka ce a babon wannan ubana ne. Ka taɓa ganin ɗaya na koke kan uban shi? To ba ruwan ku tsakaninmu da shi. Ina fatan fahimta. Haka kurin sai kiron aiki don shi ya nuna shi ne oga, sai ka ci ranka daɗe sa ina za a je maka aiki ɗin. Ina fatan fahimta. Kana nan wata ran sai ya sauko da kanshi dole. Amma ba faɗa da wanda yake ya riga yi maka baiwa, maka fintin kau, ya gabace ka a rayuwa. Da na fatan kun fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Akwai wanda suna da wannan ɗabi'u na gar har yanzu. To shine sai annabi ya ce inda kun so kuma kuna da amsar da za ku bayar. Ina jin za mu kanta tambayoyin ma amsoshin da manzo Allah ya faɗa a hadisi na gaba. Ina ga Jibril ya tauna mu a gogunan shi. To shikenan sai annabi ya ce inda kun so kun ba da amsa, sai ku ba da amsa li ashaq addaha. Sau ya lissafa wasu abubuwa, sai ce za'ama Amru Allah ya hafazaha. Shi Amru sai ya ruwaita cewa wai shi bai haddace waɗannan maganganun da manzon Allah ce inda kun so kuma da kun ba da amsa da kun ce da kaza da kaza ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Yawwa, a wata rana mu kanta wannan hadisin, ga amsa ga tambayar da yake cewa amma wallahi law shi'tum laqultum fasaddaqtum wa saddaqtum ataitana mukazzaban fasaddaqnaka. Inda kun so da sai ku ce min ai ka zo a halin wanda aka kareta amma muka gazgata ka, wa makhdulan fa nasarnaka, ka zo a matsayin wanda mutane suka ba da shi mu kuma muka dafa maka, wa daridan fa'anaka, mun zo an kore ka mu mun tattaro ka, wa ilan fawasir, ka zo baka da komai mun maka goma ta arziki da mutanenka da ka zo da su. Inda kun zo kuna dama ku faɗi haka, amma tunda ba ku faɗa ɗin ba, to bari ku ji hikimar da yasa na faɗi muku haka ɗin. Shine ce ala tardauna an yazaba nasu bi shati wal ibil, ba kwa so ba, ba za ku yarda mutane su tafi da awaki da raƙuma ba su koma da su gidaje, wa tadhhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ko koma da manzon Allah gidajenku. Haka ba zai muku daɗi ba? Na'am, haka zai fi musu daɗi. Mutane su tafi da dukiya da duniya, su kuma su tafi da lahira gidansu. Annabi ya ce to bar ku ji al'ansaru shi'aru, da ku da sauran mutane ku ce Ansarawa na hannun dama na ne. Asalin shi'ar shine kamar singlet, riga ta ciki, ba wanda ake sa sama. Kaga ta riga da ake sa ciki duk ta sama ciko ce kawai, amma ta cikin ita ce asali, ko ba haka ba? Saboda kusancinta da jiki da kuma kai da ke ba jiki, to ce su ne shi'ar. Wannan su disar, sauran mutane kuma su ne rigar ta sama, after dressing kenan, ko ba haka ba? Saboda yana mini kusancin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walau lil hijratu, ana ce ba dan hijira ba, wallahi la kuntu mar'an mil ansar, da na ga mutum ɗaya cikin Ansarawa. Walau salakan nasu wadin wa shi'aban, da mutane za su ga wani wadi, wani kwari, wa shi'iban da wata hanya, da salaktu wadil ansar wa shi'aban, da na shiga kwarin ansara da kuma hanyar su. Innakum satalqawna ba'di athara, ku sani za ku haɗa san kai bayana. Fasbiru hatta talqawni alhawl, ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a wajen tafkina na Alkausara. Ko ba ci abun ko? Allah ce ku yi haƙuri, bayana za ku ga san kai, za ku an fifita kan an ƙyale ku ana ta wasu abubuwa, to ku yi haƙuri, za mu ɗauko a tafkin Alkausara, a nan wajen za ku ji daɗin abin da kuka yi na haƙuri ɗin. Kaga wannan kaman ana masa ishara cewa za su ƙare lafiya, za su haɗa manzon Allah lafiya a tafkin Alkausara kenan. Kaga wannan ma bushara ce mai girma sosai. Kuma saboda annabi ya ƙara fito da rajisa, annabi na cewa mene? Annabi na cewa da su Ba mai son ansar sai mumini, ba wanda ke kin ansar sai munafiki. Alamar mu imani kaji kana son ansar, alamar munafinci kaji kana kin su. Hadisi ne Imam Bukhari fitar da wannan hadisin, Allah sa mu dace. To malai yake cewa qala haddathana Zuhair bin Harb wa Uthman bin Abi Shayba wa Ishaq bin Ibrahim qala Ishaq akhbarna wa qala al-akhar haddathana Jarir an Mansur an Abi Wa'il an Abdullah qala lamma kana yawm Hunain athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan fil qisma بعد الأقرع بن حابس 100 من الإبل وأعطى عيينة بن مثل ذلك وأعطى أناس من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل: والله إن هذه لقسمة ما عدل فيها وما أريد فيها وجه الله. قال: فقلت: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال: فأتيت فأخبرت بما قال. قال: فتغير وجهه حتى كان كالسيرف، ثم قال: فمن يعدل إذا إن لم يعدل الله ورسوله؟ قال: ثم قال: يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. قال: قلت: لا جرم ألا أرفع إليه بعدها حديثا. Malaci Zuhair dan Harbi ba da hadisi daga Usman dan Abi Shayba da Ishaq dan Rawiya. Ishaq Arwa ya ce akhbarana, su bin da Zuhairu da Usman suka ce haddathana Jarir. Jarir ya ba mu hadisin an Mansur daga Mansur, an Abi Wa'il daga Abi Wa'il, an Abdullahi daga Abdullahi na dan Mas'ud kenan. Kala ya ce lamma kana yawm Hunain, ranar da yaƙin Hunain ta zo, athar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasan fil qisma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita wasu mutane a wajen rabon ganima. Fa dal Aqra bin Habis mi'atan min al-ibli, ya ba Aqra dan Habis raquma 100. Wa da Uyainata misla zalika, Uyayna kuma shi ma aka bashi irin haka. Wa dana sab'una sammi ashrafil arab, wasu mutane cikin manya-manyan kabilun Larabawa annabi ya ba su raƙuma 100 100. Wa atharahum yawma idin fil qisma, a wannan ranar annabi ya fifita wannan manya-manyan Larabawan a wajen rabo. Fa qala rajulun, sai mutum yake cewa: wallahi inna hadhihi la qisma ma udila fiha, ya ce wallahi wannan rabon dai ba ya adalci a ciki ba, wa ma urida fiha wajhullah, ba da mu yarda Allah a cikin wannan rabo ba. Kai, wannan magana ta yi nauyi. Qala, ya ce fa qultu, sai nace, inji Abdullah dan Mas'ud kenan, wallahi la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na da Allah sai na ba manzon Allah labari. Wannan bai isa zai tafi a fira ba, kadiya da wani magana tashi a fira. Ina fatan fahimta, domin in aka bai din wannan magana tana faru tana dan to so to lalle za ta zama mene, za ta zama bomb nan gaba da zai haifar da matsala da ba san iyakarta ba. Kun fahimta ko? Yawwa, to shikenan. A qala fa ataitu fa akhbartu bima qala, na zo sai na same shi nace da shi, na ga masa abin da wancan mutum ba an sare yake faɗa. Fatagayyara wajuhu, sai fuskar manzo Allah ta canza, hatta kana kasir, sai zama kaman zangafar. Kun bayyana kaman kala. Sun maƙala, sai ya ce fa man ya adilu in lam ya adilu Allah wa rasuluhu, to wai zai adalci dai zan Allah da manzonsa ba sai adalci ba? Ina fatan fahimta. Sai ce kala, ya ce sun maƙala, ya ce yarhamullahu Musa, shikenan Allah ji Annabi Musa, qad uziya bi akthar min hadha, an cutar da shi abin da ya fi haka, fa sabara, amma na Musa ya haƙuri, ni ma zan yi haƙuri kenan. Qala qultu, sai ni Abdullahi wasu nake cewa la jarama, lalle kan tabbas la arfau ilaihi ba'daha hadithan, ba zan ƙara kawo manzon Allah wani labari irin wannan ba, wanda manzon Allah ran shi ya ɓaci, gashi nan har ya kai ga fuskar shi ta canza ta yi jazir. Kun fahimta? Bar mu kasa kar hadisan ko. Malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Hafs bin Ghiyath an Amash an Shaqiq an Abdullah qala qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qasama fa qala rajul innaha laqismatun ma urida biha wajhu Allah. Qala fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fasarartuhu faghadiba min dhalika ghadaban shadida wa hamarra wajhuhu hatta tamannaitu anni lam adhkurhu lahu. Qala ثم قال قد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر.
Wannan hadisi ma ta zabo daga Abubakar dan Abi Shayba, daga Hafs dan Ghiyath, daga Amash, daga Shaqiq, daga Abdullahi dan Mas'ud kenan. Kale ya ce qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasman, annabi ya wani rabo na ganima. Fa qala rajul, sai mutum ya ce inna hala qismatun ma qida biha wajhullah, ya ce lalle rabo ne akai wanda ba a nemi yarda Allah cikin sa ba. Kale ya ce fataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai da zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasaratuhu, na sirranta masa maganar, nace kaji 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 ga abu na ji wannan faɗa. Fa ghadiba min zalika, sai annabi ya fushi daga wannan zancen, ghadaban shadidan, fushi mai tsanani, wa hamarra wajhu, fuskar shi ta ja, hatta tammanata anni lam azkurhu lahu, har sai da ne burin ina ma dai ban bashi labarin wannan labari ba. Qala ce summa qala, sana annabi ya ce qad udiya Musa bi akthar min hadha, ai mutanen Annabi Musa ma sun cutar da shi cutar da tafi wannan muni, tafi wannan yawa. Fasabara, Annabi Musa abu ne shi ne haƙuri, to ni ma haƙuri ya kama ni kenan. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? To akwai sharhi da ka'idoji da fa'idoji da malam ya fitar na wannan hadisi, musamman wannan kaga ya fi sha da hadisin Zulkhuwaisira ko suna kamato, amma ba hadisi ɗaya ba ne. Kun bace wani abu ko kamar da masu suka tabbatar. So za mu in Allah kai mako na gaba karatu sai mu tantance wani abu din, mu ji fa'idoji da malamai suka fitar da ƙarshen wannan hadisi din. Aka ce wannan mutumin an san shi dama munafiki ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Annabi a sare mai wuya, annabi sai ce aka ku sare mai wuya din, za mu kanta a nan gaba a babun da ke gaba, babu zikirin khawarij. Kuma yadda annabi ka ku sare, saboda aka sare mai sai a ce ga yana ma in an bi shi sare mutane, kashe mutane ke mabiyan shi, saboda su na waje ba su gano wannan munafiki ba ne. Kuna nan da irin su, ku ne ka san halin su, amma na suna ganin ku tare ne gaba ɗaya. Kuma yadda to in ka ce ka sare wuyan shi, wani sai a ce a to ma kama sun ta gobe kai ma wata kila kan cikin da an yanke wuyan shi. To shi an bi daga masa kafa a wannan lokaci din. Allah shi kiyaye. Abin ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.